Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar yadda kuka sani, wannan zaure zaure ne da aka hassasa shi don kawo muku al'adunmu na gargajiya na al'ummar arewacin Najeriya. Yau ba kamar kullum ba, ni kaɗai zan gudanar da shirin. Ga waɗanda yau suka fara bibiyar mu, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan gabatar da wannan shirin. Kowace al'umma a arewacin Najeriya na da masarauta, kuma kowace masarauta bayan sarki da hakimi da dakaci da mai unguwa, akwai sarauta da sarki kan naɗa. Kasancewa sarauta a ƙasar Hausa daɗaɗɗiyar abu ce, ya sa ta fi kowace al'umma yawan sarautan gargajiya. Bincike ya nuna cewa sauran ƙabilu na arewacin Najeriya sun ari sarautan Hausawa, suna amfani da su a masarautansu. Ana ba da sarauta ne don a jawo jama'a cikin fada da kuma kira ga wanda aka ba sarautan ya je ya ba da goyon bayansa wajen ci gaban masarauta. Kowace sarauta na da aiki ko amfaninta a fadar sarki ko a masarauta. A yau, sunayen sarautun Hausawa kawai za mu lissafo muku. Masu bibiyanmu, ku kasance da ni don jin waɗannan sunayen. Farko dai muna da sarki, sannan akwai sarautar waziri. Bayan sarautar waziri, akwai sarautar galadima, sannan akwai sarautar madaki. Bayan sarautar madaki, muna da wambai, sannan akwai ciroma, da kuma sarautar makama da sarautar ajiya. Bayan sarautar ajiya, muna da sarautar ɗan maje, sannan akwai sarautar ɗan buram, sannan akwai sarautar ɗan isa. Bayan sarautar ɗan isa, sannan akwai sarautar galadima, sannan akwai santuraki. Bayan santuraki, akwai sarautar tafida. Bayan sarautar tafida, muna da sarautar marafa da kuma dokaji da sarkin yaƙi. Bayan sarautar sarkin yaƙi, akwai sarautar sarkin yaƙin tsakar gida. Bayan nan akwai sarautar bardan gabas. Sannan kuma muna da sarautar liman. Bayan sarautar liman, akwai sarautar sarkin malamai, sannan akwai barde. Sannan kuma muna da sarautar magajin gari. Bayan sarautar magajin gari, muna da sarautar jarma. Sannan kuma akwai sarautar magatakarda. Bayan sarautar magatakarda, muna da sarautar majidaɗi. Bayan majidaɗi, akwai sarautar iya. Bayan sarautar iya, akwai sarautar dallatu. Bayan sarautar dallatu, muna da sarautar kai gama. Sannan kuma akwai sarautar cigari. Sannan kuma akwai sarautar yarima. Bayan sarautar yarima, akwai sarautar talba. Sannan kuma muna da sarautar sa'i. Bayan sarautar sa'i, muna da sarautar zanna. Sannan kuma muna da sarautar wali. Bayan sarautar wali, muna da sarautar matawalle. Bayan sarautar matawalle, muna da sarautar magayaki. Ba su kenan ba, muna da sarautar sarkin bai. Sannan kuma muna da sarautar ɗan darma. Sannan kuma muna da sarautar ɗan masani. Bugu da ƙari, muna da sarautar sarkin dawaki. Sannan kuma muna da sarautar uban dawaki da kuma sarautar sarkin yamma. Sannan akwai sarautar sarkin gabas. Sannan akwai sarautar sarkin kudu. Sannan akwai sarautar sarkin arewa. Bayan nan muna da sarautar ɗan madami. Sannan kuma akwai sarautar Sardauna.
Sannan kuma muna da sarautar Makwayo. Bayan sarautar Makwayo, muna da sarautar Ɗan Makwayo. Bayan sarautar Ɗan Makwayo, muna da sarautar Uban Doma. Bayan sarautar Uban Doma, bugu da ƙari, muna da sarautar Durɓi. A ƙasar Hausa akwai sarautun gargajiya da yawa da sarki kan naɗa wa mutanensa, wanda ba zai yiwu in kawo muku dukansu ba a wannan shiri. To masu bibiyan mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kafin in rufe wannan shirin, duk wanda ke da sunayen sarautar, ko ba ta harshen Bahaushe ba ko ta wani yare ne wanda ban lissafo ba, za ku iya ajiye mana shi a comment section ɗinmu. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe nake ce muku ma'assalam, sai mun haɗu a shiri na gaba.